Hizba da mataimakin komanda, wato shi mataimakin Daurawa kenan, kuma ɗaya daga cikin ɗiya na ɗaya daga cikin jagororin sunna wannan ƙasa, Dr. Aminuddin, Dr. Mujahid Aminuddin. Sai kuma a nan gida muna tare da mai girma Honorable Commissioner na lamuran addini, Dr. Jabir Sani Maihula, mai girma sarkin malamai, Malam Idris Garba, Allah ya ƙara lafiya. Su mai girma Zanna na cinkaye a baya jagoranci wannan lecture, wa zai gabatar, wa zai fara, minti nawa za a yi, duk wanda yana ga hannun professor, amma dai ba a kai sahe. Na Allah ya saka da alheri.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan masallaci na Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda muna isa masallacin uba ne ga masallatan sunna da yawa a wannan jiha da cibiyoyi da makarantu. Kuma alhamdulillah ga jagororin cibiyoyin da yawa da limaman masallatai mun haɗu da su a wannan wuri domin karɓar baƙuncin 'yan uwanmu da suka rako shehun malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ba zan ce dokta yau ba, don ni ban iya azarbaɓi ba. Sai gobe idan mai gidanmu bayan sassala ya naɗa ya sanya masa, to daga gobe kuma makaruhi ne karahatan shadidatan mu ji ka kira sunansa baka sa dokta ba. Kun san a unguwarmu wata rana akwai wani da yake wa'azi, muka jiyo shi yana cewa idan mutum ya ta aikin hajji ya dawo, ka ce masa alhajinsa in ba hasadarsa kake ba. To daga gobe in ba mu ji ka ce dokta ba, to mun sa akwai wani abu kenan. Alhamdulillah, Sheikh ya taho da tawaga mai ɗan yawa, kuma tare da 'yan uwa masu tarin albarka da muka ga ya kamata a samu ɗan lokaci su gaisa da ku, musamman kasance wasu daga cikinsu gobe-gobe za su koma idan an gama taro. To don haka muka ga dacewar aƙalla daga cikinsu shi babban kwamanda tare da amini na, ɗan uwana Sheikh Dr. Nazifi Inuwa. Ɗazu na faɗi bayan ya ba mu sallan Juma'a cewa shekaru kusan 40 da suka wuce shine limami na a Sudan. Ni ne ciyaman na kwamitin masallaci, ni nake naɗa limamai. Ina da ɗan Mali, ina da ɗan Malawi, Muhammad Awal, Awal kiran sallah ke. Ɗan Mali, akwai ɗan Mozambique, to kuma akwai nawan. Amma Allah shine shaida, har jikina bari yake in naji zai ba da sallah, wani irin yanayi nake shiga. To sai ɗazu ya tuna min da wannan yanayi bayan ya huɗu ba Juma'a ba mu sallah a wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi. Da kuma ƙanina Dr. Mujahid Dr. Aminuddin Abubakar, jagoran sunna fitacce a Najeriya, wanda Allah ya karɓi ransa 'yan shekarun baya. Mun yi hajji tare ba sau ɗaya ba, hajji mai bi na ƙarshe shi Dr. Mujahid shine ɗan rakiyar.
Muka kwana a hotel ɗaya. Mai bi masa Allah bai haɗa mu ba, amma guzurinsa ma a hannuna yake, amma shi ne ƙarshen. Sai kwatsam na ji Allah ya karɓi rayuwarsa. To Aminuddin babanmu ne, jagoranmu ne, mai gidanmu ne. Alhamdulillah, kuma ga halifansa Dr. Mujahid, yau muna tare da shi, kuma yana ɗaya daga cikin manyan jagororin Hisba na jihar Kano, wadda ita ce uwa ga ƙungiyoyi, ko in ce wato ma'aikatu na Hisba na Najeriya. Sheikh, al'umma sun zo suna so su ɗan ji wasu kalmomi na nasiha da wasiya daga gare ku. Kowa ya san halin da muke ciki, al'umma musulmi a ƙasar nan, da halin da addini yake ciki, da musamman tushe na biyu na addini, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda take gamuwa da ƙalubale ta ko'ina. Sannan ga halin da ita ƙasar take ciki wajen taɓarɓarewa tarbiyya da lalaci da yawa. Alhamdulillah, abinda kuna nan kuna taya ƙasa. Sai kuma matsalar tsaro, wadda ita ma matsala ce mai girma da al'umma tana fama da ita. Ga matsalar raunin tattalin arziki, talauci ya dabaibaye al'umma ƙasar nan tun ma ba ka ce muna ma ɓangare na musulmi. Ga raunin da ke tsakaninmu na haɗin kai, al'umma mun tawarwatse, mun zamo ƙungiyoyi daban-daban, da zagin juna, da cin mutuncin juna, da sukan juna da sauransu, maimakon nasiha da isar da saƙo da bayyana gaskiya. To na san kowannen ku zai so ya ɗauki wani ɓangare, amma in muka saki jiki, to marasa hulan nan duk sun ce sai safe. To ba haka za mu yi ba a karamar kalla, za mu ɗan taka birki. Ni na yi son da'iman in riƙa farawa da dama, don haka ɗan uwana Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, ina so ya ce wani abu cikin al'amuran da na zano, abin da ya ga ya dace ya mana shari da siya a kai a cikin mintuna 15. Kuma da yake lecturer ne, ya san yadda zai yi magana sa ta awa 2 ya mai da ita a minti 15, in ma ya mana sadakan minti 2 ba laifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, yau muna ranar Juma'a, kuma ita ce ranar 13 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 5 ga watan Satumba, watan tara kenan, shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar yadda ɗan uwa Prof ya gabatar, muna cikin wannan masallaci na Abi Huraira wanda yake cikin wannan babban birni mai dogon tarihi na daular Usmaniyya. Kuma gashi mun dace da yammaci na ranar Juma'a. Fatanmu yadda muka taru a wannan masallaci, Allah ya tara mu a cikin rahamarsa. Kuma yadda muka taru a wannan masallaci, yawan wannan dandazon na al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ina ganin idan muka yi ƙoƙarin komawa zuwa karantarwa ta addini ta gaskiya, ko muka kaskantar da kai ga Allah muka roƙe shi, tunda shi ya ce a roƙe shi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, to Allah zai fitar da mu daga yanayin da muke ciki. Kuma ita wannan al'ummar al'umma ce wacce ake son ta zamanto tana da amal, tana da kuma husnul dhanni billah, ana kyautatawa Allah zato. Wannan matsalolin da Prof ya irgo matsaloli ne wanda kowace matsala tana buƙatar a yi mata magana mai zaman kanta. Amma dai zan muku ishara zuwa ga abubuwa guda biyu a gurguje. Abu na farko, kowa daga cikinmu ya koma Ya duba sura ta 49 a cikin jerin surorin Alƙur'ani a tsarin tartib na mushaf, ita ce Suratul Hujurat, wanda ba ita ce ta 49 ba a sauka. Ita tana tsakanin Suratul Mujadala ne da Suratul Tahrim. Shi suke cewa ita ce sura ta 108 a sauka, yadda aka saukar da Alƙur'ani. Wannan sura akwai da yawa daga cikin adab yadda ya kamata alaƙa da dangantaka ta kasance tsakanin Allah da bayi, alaƙa ta kasance tsakanin mutane a junansu. To wannan nake so na ɗan jawo hankalinmu zuwa ga wasu gurare kaɗan, sai kuma hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abubakar Nufai ibn al-Harith, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu wasiyoyi a shekara ta 10 lokacin da aka yi Hajjatul Wada. Abu na farko, Suratul Tahrim yana da kyau mu koma mu dube ta ga wanda za su iya karanta tafsirinta da Larabci. Wanda ba zai iya karanta tafsirinta da Larabci ba, ya duba wani tafsiri wanda aka yi fassara domin ya ga abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba a cikin wannan sura. Sura ce madaniya. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya maimaita ya ayyuhal ladina amanu a cikin surar sau biyar. Sannan ya yi kira da ya ayyuhan nas sau ɗaya. In ka haɗa ga zaka ga abu shida kenan. Abu na farko shine ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Suratul Hujurat da mun ce. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayar ya kawo mas'ala kusan guda 14 ko 15. Abu na farko dai wanda ya kamata mu fahimta shine a koya maka yadda zaka mu'amalanci mahaliccinka da yadda zaka mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wajen watan shiga gaban manzon Allah, a Hausa ta kai tsaye ana cewa da shi an hana yi wa manzon Allah azarbaɓi, an hana yi masa karambani. Wannan shine Laraba suke cewa da shi al-iftiyat. Mujahid ibn Jabr yake cewa la taftatu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda ake cewa da shi al-iftiyat shine ya zamanto za ka yi gaban kanka, ka ɗauki wani abu ka yi shi dan kana so ko dan kana ra'ayi, alhali ga na manzon Allah. Shi sa malaman tafsiri suke kawo sababi kusan guda shida wanda kowanne daga ciki wasu daga cikin malaman sun ce shine dalilin sauka. Na farko, lokacin da wafd na Banu Tamim suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai shugabanni guda biyu a cikin su, akwai Qaqa ibn Amr, akwai kuma Aqra ibn Habis. Wanda waɗannan mutanen guda biyu, annabi yayi nufin zai shugabantar da ɗaya daga cikin su. Sai zamanto a cikin sahabbai akwai wanda yake ganin a ba wannan, wannan yana ganin a ba wannan. Wasu malaman sun ce dalilin saukar aya kenan, cewa ku ban manzon Allah ya yanke hukunci, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya zaɓi duk wanda yake so. Wannan wasu daga cikin malamai suna ganin wannan. Sannan kuma ana ganin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ana nufin kada Allah da manzansa su ce ga aikin da za a yi yau, ka ce sai gobe za ka yi, ko su ce gobe za a yi, ka ce kai jiya za ka yi, ko su ce sai an jima, kai kuma ka ce yanzu za ka yi. Wannan duk ya shiga yi wa manzon Allah azarbaɓi. Saboda haka idan akwai ƙauli na annabi, akwai faɗin annabi, to ka ajiye ƙaulin kowa ka ɗauna annabi. Idan akwai aikin annabi, ka ajiye aikin kowa ka ɗauna manzon Allah. Wannan shine ma'anar la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sannan ta biyu da take cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan suna magana ne akan ri'ayatul adab. Manzon Allah, Allah ya karɓe shi yanzu baya. To yanzu ya ne za mu fahimci wannan ayar la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi? Shine ya zamanto akwai aya ko hadisi wanda sun ce ayi ko sun ce a bari.
Sai ya zamanto mutum ya ɗauko maganar wani ko aikin wani ya gabatar akan wannan. Wanda malaman da suke magana akan tarihin magabata suna kawo a nan tarihin Imam Malik a kasancewarsa wanda Allah yi wa baiwa da zama a cikin masallacin manzon Allah da karantarwa a cikin masallacin manzon Allah. Suna cewa ko daga muryarsa baya iya yi idan yana karanta hadisan manzon Allah, saboda ina jin tsoron kada ki zama daga cikin waɗanda suka ɗaga sautinsu saboda sautin annabi. Ga kuma kisar sahabin da bayan an saukar da wannan ayar, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajhari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shi kuma mutum ne aka ce jahawari saut, yana da murya, in yayi magana a kusa da kai na nesa da kai zai jiyo. Tun je magana an yi magana akan ihbatul amal, sai dai na fitowa ya zauna a gida ina ta damuwa. Sai da annabi ya bincika ya ga baya ganin sa, ya ce ina wani? Aka ce ya daina zuwa masallaci, ya zo gabanka baya baya yake tsayawa. Annabi ya ce ku kirawo shi, me ya same ka? Sai ya ce ina jin aiki na ya rushe, domin ni ina daga murya ta. Ya ce ba da irin kwaki ba, saboda shi haka muryarsa take. Shi sa za ku ga malaman sira suna cewa idan sahabbai suka harɗe a gaban manzon Allah, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu suke son su cafke. Duk mutumin da yake zaune tsuntsu ya hau kansa yake son ya cafke shi, ya kaga irin nutsuwar da zai yi. Shi sa suka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la yushbi'una uyunahum bi ru'yati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake son a ga annabi, amma sahabbai in sun kalle shi sukan sunkuyi da kansu. Kuma wannan akwai mahaba da kwarjini wanda Allah ya ba manzon Allah. To amma dai sahabbai haka suke. Akwai waɗanda in ka tambaye su su yi maka bayanin siffarsa, in ba sun ji a gurin wani ba, ba za su iya maka bayani ba, saboda suke ganin girmansa. To su kuma ganin girman annabi da suke ganin girma ne na zuci. Akwai al-ijlal, akwai at-tawqir, akwai at-ta'zim, sannan kuma akwai imtithalul awamir. Kawai in ya faɗa shi kenan an gama. Haka suke. Shi yasa za ku ga wanda irwaito siffofin annabi ya faɗa komai dalla-dalla, in ka duba duk cikin tarihin sahabban manzon Allah, sai ka koma maganar kissar Ummu Ma'bad. Ita ce wacce take bayyace komai. Lokacin da suka zo ficewa, ita ta ƙare masa kallo, amma sahabbai saboda yadda suke ganin girman annabi. To wanda yake ganin annabi da irin wannan matsayin, to ba zai taɓa yiwuwa annabi ya ce sannan ya ce ba, ba zai taɓa yiwuwa annabi ya ce a bari ya ce ba za a bari ba. Wannan shi ma mu kalli wannan ɓangaren. In muka kalli wannan ɓangaren, shine zai sa alaƙar mu da Allah da manzon Allah za ta zama to alaƙa ce kyakkyawa ko mai inganci. Ba zai iya yiwuwa a gaya maka sahihin hadisi ka ce a'a, wane ya ce ba. Ba zai yiwuwa a gaya maka sahihin hadisi ka ce a'a, ba za ka yi aiki da shi ba. Balantana a jawo maka aya wacce take ba ta ɗaukan wata fuska, sannan kuma ka ce kai ba za ka yi aiki da ita ba. Sai kuma can da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wannan kuma shi ya shiga cikin al'amari na harkar zamantakewa, wanda na ɗan kawo wani ɓangaren sa a cikin kutuba da muka gabatar a wannan masallacin, na cewa in muna son mu zauna lafiya, al'amuranmu ba za su birkice ba, to mu dinga yin tasabbuci, mu daina yanke wa mutane hukunci daga nesa, kuma kada mu ɗauki abin da 'yan boko suke cewa da shi hearsay. Kawai ka ji labari, ka ji waye, shi kenan sai ka yanke hukunci. An ce in labari ya zo muku ta ko'ina, musamman yanzu kafafen sadarwa ɗin nan na zamani, kowa ya zama mai bada labari, kowa ya zama ɗan jarida. Yanzu akwai abin da zaka ga kana yi wanda bai kamata a ɗau hotonka ba, tun wani ya ɗauka. Ya kamata mutum wanda zai ɗauka ko zai naɗa ya san yadda zai yi, domin kada ya zama daga cikin innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladhina amanu, waɗanda Allah ya tsine wa albarka, masu son su yaɗa abin da bai dace ba ga mummunai. So bayan nan Allah madaukakin sarki ya faɗi yadda ya kamata mu zama a yanayinmu na zamantakewa. Mu kiyaye wulaƙanta junanmu, mu girmama junanmu, mu mutunta junanmu. Rashin girmama juna da rashin mutunta juna shine yake sawa mu kamu da cutar girman kai, wanda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi tambaya game da girman kai, ya ce shine batarul haqqi wa ghamtun nas, shine kamar da mutane ba su da kima, ba su da daraja a idanka, sannan kuma ka ƙi karɓar gaskiya.
Shine Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Wato ya zamanto mu maza da matanmu gabaki ɗaya kowa ibawa kowa matsayinsa. Kuma wannan shine abin da musulunci ya ɗora mu akai, kowane mutum ka ajiye shi a matsayinsa, ka bashi kimarsa, ka bashi darajarsa. A nan ƙarshen wannan ayar an ce wala tanabazu bil alqab, kada ka gaya wa mutum sunan da baya so, ko i gaya maka sunan da baka so. Wannan abin da ake so a nuna mana, kada mu ci fuskar junanmu, kada mu tozarta junanmu, kada mu kyaraci junanmu. Sai Allah madaukakin sarki ya rufe ayar bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Wato ya zamanto kana mutumin kirki, kana mummuni, sannan kuma ka zo ka kirawo dan uwanka da sunan da bai dace ba. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Kuma wannan ayar tana magana ne akan ihsanu dhann. Na farko tukuna mu kyautata zato wa kanmu gurin Ubangijinmu. A cikin hadisi kudusi, ana inda zanni abdi. Aka ce duk yadda kake tsammanin za ka samu Ubangiji, haka za ka same shi. Kisa kada mutum ya dinga tunanin ai mun zo duniya rakiya, mu ba za a raka mu ba. Kada mutum ya dinga tunanin mun shiga matsala ba za mu fita ba. Babu wata matsala duk girmanta wanda Allah ba zai iya fitar da bayi daga cikinta. Saboda haka mu kyautata wa Allah zato, sannan kuma mu kiyayi muna na zato ga ƴan uwanmu. Sai Allah madaukakin sarki ya magana akan giba. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Kada mu gibaci junanmu, kada mu yi da junanmu. Wannan giba ɗin nan tana daga cikin amraf wanda idan suka yaɗu a cikin mutane, to aminci da zaman lafiya ya riga ya ƙare a cikin mutane. Zaka ga ɗan uwanka kuna sahun sallah tare da shi, kana jin haushinsa, ina jin haushinka. Ka zo masallaci mai kwai ya zama to zuciyarka fes take, amma idan za ka yi kabbara in ka ga wani sai ka ji zuciyarka ta cika da bakin ciki da damuwa. Kuma abin da ake cewa da shi giba shine zikiruka akhaka bima yakrah. Shine ka yi magana akan ɗan uwanka da abin da wannan abin ko da a gabansa za ka iya faɗa amma baya so, wannan shi ake cewa da shi giba. Amma inda za ka faɗa abin da mutum ba shi da shi, wannan ba a kiransa giba, ana kiransa bugutani ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Sai can ayar ƙarshe Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Anan za mu fahimci cewar babu wani wanda ya fi wani in ba da takawa ba. Akan samu fifiko, wane ya fi wane kuɗi, wane ya fi wane mulki, wane ya fi wane shekaru, wane ya fi wane, amma wannan duk a lissafi ne irin namu. Amma a wajen Allah magana ce ta takawa. Annabi ya ce kullukum li adama wa adama min turab, dukkaninku asalinku guda ɗaya. Saboda haka babu wani magana fifiko. Ya ce annasu sawasiya ka asmanil misht, haka muke gabaki ɗaya. Abinda zai tura ka gaba ko ya mai da kai baya shine rashin nagartaka zai mai da kai baya, nagartaka za ta tura ka baya. Gidanku, asalinku, kujerarka, dukiyarka, kwarjininka, yawan mabiyanka, in an zo lahira ba za su tura ka gaba. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikinsa ya mai da shi baya, to nasabarsa ba za ta ciyar da shi gaba ba. Inda nasabar wani za ta ciyar da wani gaba, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa Nana Fatima abin da ya gaya mata ba. Yace kada mutane su zo da aiki, wani kuma izo da abin da ba aiki bai ce ai ni dan kanin wane ne. A nan duniya ne zaka ce ni abokin wane ne, baban wane abokin babana ne, a'a mai mukami kaza muna da alaka da shi, amma idan an je lahira kowa ta su ce za ta fishe shi. Amma dai mun san akwai ceto. Allah maɗaukakin sarki zai ba da damar annaba su yi ceto, manzanni su yi ceto, salihan bayi su yi ceto. Amma fa in ka ji ana magana ceto, in ba manya-manyan ceto guda biyu da za a yi ba, to an fara shan wahala.
Ko manya-manyan ceton da za a yi sai an sha wahala tukuna ake bayarwa. A ba da annabi ya nemi a yi wa mutane hisabi, wannan ceto ne. Ya nemi a buɗe ƙofar aljanna bayan an gama hisabi, kowa ya tafi gidansu. Allah ya sa muna cikin gidan aljanna. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine hadisin Abubakar Nufai ibn al-Harith, yana cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da dama a wannan huɗuba da mai tarihi, mai cike da abubuwa dunkulallu. Ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Da jini da dukiya da mutunci ba wanda aka halatta wa ita na wani sai idan da dalili. Watan ba za ka taɓa dukiyar wani ba sai idan shari'a ta baka damar ka taɓa. Ba za ka taɓa mutuncin wani ba sai dai shari'a ce ta bayar a taɓa mutuncinsa. Ba za ka taɓa jinin wani ba sai idan shari'a ce ta ba da damar a taɓa mutuncin, a zubar da jininsa. Su ne maganar zubar da jini wanda aka faɗa mutane guda uku da aka kawo. Idan muka fahimci abin da ke cikin wannan wasiya ce ta ƙarshe, annabi ya yi ta a lokacin da ya zo aikin hajji na ban kwana. Za mu gane wannan rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasan nan, idan da za a ce waɗanda suke da hannu a cikin wannan aikin ko a cikin wannan ta'asar, idan da sun gane wannan, da za su ga cewar zaman lafiyarsu shine su daina wannan abin da suke yi. Saboda farkon abin da Allah zai fara hisabi a kansa ranar alkiyama aka ce jini. Ƙananan haƙoƙi ma annabi ya ce kakka yadda ka je lahira da aiki da haƙƙin wani a wuyanka. In ka je lahira da haƙƙin wani, don ba a shiga aljanna da ragowar haƙƙin wani a wuyanka. Kowa sai an yi tasfiya, sai an baka ce, sai an rairaye, sai an tantance. Saboda haka za a gane in akwai haƙƙin wani, ko ka biya shi ko a ɗebo nauyinsa a ɗora maka. To inda za a fahimci wannan, shi yasa a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasa talqauna rabbakum. Wanda duk yadda zai gamu da Ubangiji to zai dinga taka tsantsa. Wanda duk yadda zai gamu da Ubangiji, shi yasa wasu malamai suke cewa abin da yake faruwa a cikin al'umma yana alamta cewa wasu ma ba su yarda an mutu za a tashi ba. Wani yake gaya min sun yi magana da wani akan wata matsala, ita wanda Allah lahiran nan ko da gaske ne yadda ake faɗa, malam su wani da suka dage suka haƙiƙice suke maganar lahiran nan da gaske ne. Sai aka ce a baka yi, ce wallahi shi dai har zuwa yanzu gani yake kawai wayo ake wa mutane. Ai ita lahira kamar ku haɗu da mutane ne a kasuwa, in wanda ya bangaji wannan, wanda ya bangaji wannan, babu wanda zai san wani ya bangaji wani. To kaga suna ganin ba maganar lahira, inda da maganar lahira mutum zai yi tunanin yadda ka shuka haka za ka girba. Babu yadda za a yi ka shuka dawa ka girbi tsakuwa, babu yadda za a yi ka shuka shinkafa ka girbi masara, babu yadda za a yi ka shuka dusa ka ce za ka samu gero. Saboda haka abin da ka zuba shi za ka ɗauka a can. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fasa yas'alukum rabbukum an a'malikum. Ubangijinku tabbas sai muku tambaya akan ayyukanku. Tunda aka ce a amal ba a fayyace ba, da aiki mai kyau da mara kyau duk sai an yi tambaya akan su. Idan mai kyau ne sai an ma tambaye ka dan wa kai aiki. Allah ya sani in dan shi kai, amma sai maka wannan tambaya. Ya sani in ba dan shi kai ba, amma sai maka wannan tambayar domin ya tsayar maka da hujja. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala tarji'u ba'di dhullalan. Wannan lafazin ya zo da lafazi guda biyu. Fala tarji'u ba'di dhullalan, fala tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada bayan na koma ga Allah ku zama batattu wanda za ku dinga sare kan junanku. Kaga wannan zai nuna mana mahimmancin ya zamanto mun samu fahimtar juna, mun samu daidaito, mun samu yi wa junanmu uzuri. Yi wa juna uzuri baya hana bayanin gaskiya. Da yawa wasu suna ɗaukan cewar idan dai za mu ba junanmu uzuri, to in muna kan wata hanya wacce take mara kyau, su wani suna kan hanya wata mara kyau, to kowa i shiru, kada kowa i bayanin hanyar kowa. Idan da haka tsarin yake, da ba za mu ga irin wannan akasin tsarin a cikin Alkur'ani ba.
Alƙur'ani ya yi bayanin matafiya ta mutanen kirki, ya yi bayanin matafiya ta mutanen da ba na kirki ba, sannan ya maida wa da waɗanda suke kan fahimta ba daidai ba martani akan abin da suke kai na abin da ba daidai ba. Amma akwai kuma usulubi na Ƙur'ani da yake amfani da shi, wani lokacin a ciza, wani lokacin a busa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. To haka ake. Shi sa har mai littafin ishirini ake cewa fasasa bi zakal khalq linan wa shiddatan. Haka annabi ya hada mutane, ya jagoranci mutane, wani lokacin a ciza, wani lokacin a busa. Shi sa za ku ga usulubin Qur'ani yadda yake. Wani lokacin in aka yi maganar rahama sai a yi maganar azaba, in aka yi maganar farin ciki wani lokacin sai a yi maganar abin da yake akasin wannan. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaka, Allah kuma idatar da mu. Kamar yadda na faɗa, mu yi ƙoƙarin mu koma ga Allah, ko mu koma ga karantarwa ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ko mu sanya ikhlasi. Ikhlasi yana daga cikin abin da ke sa duk inda aka sa gaba Allah sai ya sa wa tafiya albarka. Idan ya zamanto aka zare ikhlasi daga cikin tafiya, to albarkar tafiya sai ya zamanto ta tsiyaye a hanya. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Bahaushe ya ce laifin daɗi, ni na ji kamar kar ya tsaya ko tare da ya wuce lokacin da muka ayyana masa, amma dai gaskiya maganganu ne masu tarin fa'ida da amfani, kuma ba su buƙatan ta'aliki. Abinda dai suke buƙata, mu buɗe zukatanmu, maganan ta isa can, kar ta tsaya ga kunnuwa. Allah kai mana jagora. Dr. Mujahid, kai ma minti 15 za mu baka, kuma za mu sa maka timer, duk da na san insha Allah baka da dogon abin da irin na lecturori su Dr. Nazif, kila minti 15 tana yi za ka tsaya. Kai ma muna fata ka ɗauki ɓangaren da kaga ya yi maka a cikin wannan abubuwa da muke ƙoƙarin tattaunawa a kansu domin ka ƙare mu. Allah ya saka da alheri.
إن الحمد لله وشكر الله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ba mai godiya ga Allah mai kowa mai komai buwaye gagar misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga bayan halitta, farin jakada manzon masoyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yan ɗakinsa, sahabbansa, mu kuma gaba ɗayan mu Allah ya bai mu rahmarsa da ɗaukinsa da agajinsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta zunubanmu, ya tarbiyyantar da yaranmu, mu da su kada ya gama inda ya hane mu, kada ya rasa mu inda ya umarce mu. Kakani kayi da ake ciki da tsananin rayuwa da talauci da fatara da babu da abubuwa iri-iri, Allah ka mana maganinsa. Mai girma ɗan masanin Sokoto, Professor Sheikh, a ƙara doktan shi ma duk dai gaba da Sheikh Mansur, Allah ya saka da alkhairi. Honorable Commissioner Dr. Jabir Mai Hula, DG da muka taho da shi da Kano Alhaji Abba Sufi, ɗan Hizba Dakaru na nan jihar Sokoto, shehunan malamai da muke tare da su, mai gayya mai aiki, a Sheikh Al-Imam Dr. Muhammad Al-Amin Ibrahim Daurawa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kare mana shi, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da jan gora. Irin wannan bigire idan ka zo, especially gari na Sokoto, aka tattauna, aka tattauna kamar yadda Sheikh Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya faɗa, dole sai ka yi hoho juna da mutane a cikin halin da ake ciki. Halin da ake ciki na takaici, halin da ake ciki na damuwa, halin da ake ciki wani abin ma ba za ka iya faɗa ba. Amma idan ka zo ka ga mumunai, tunda an ce innamal mu'minina ikhwa, an samu hasriyan, dole mumunai ba a samun su sai sun zama yan uwa. Wani abin laifinka ne, Wani abin laifina ne, wani abin laifinmu ne gaba ɗaya. Saboda Allah subhanahu wataala bai taɓa yi wa mutum sharri ba. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Magana ta ƙare. Da haka duk abin da ka gani, da duk abin da ka ji, da duk abin da ka taɓa, da duk abin da ya sosa maka zuciya, ka tabbatar da gare ka ne. Allah subhanahu wataala ba zallamun lil abid ba ne ba, wa ya'fu an kathir. Abubuwa da yawa ɗauke ido yake, abubuwa da yawa ƙyale shi yake, abubuwa da yawa ƙyale shi yake, ba ma ya magana a kansu. Amma kai, kai ne baka gyaru ba, kai ne baka hankalta ba, kai ne baka daidaita ba, kai ne baka yi karatun ta nutsu ba. Abubuwa da yawa da ka canja, da ka Allah ya canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan kun canja, shi ma Allah subhanahu wata'ala zai canja. Amma ka ci gaba da miƙewa, da miƙe ƙafa, da sharholiya, da shantakewa, kana yin abin da zai tsokano fushin Ubangiji, to ka tabbatar kai ma tartsatsin fushin Ubangiji ya dinga faruwa a kanka, ya dinga samun ka, ya dinga afkuwa kenan. Shi kuma aya na abin da yake mara kyau, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Duk inda ka ga masifa ta faru, ka tabbatar akwai wanda suke yin masha'a, akwai wanda suke tsokano fushin Ubangiji, akwai wanda suke abin da bai kamata ba. Amma shi Allah sai ya ƙyale wasu abin ya same su saboda zunubansu, wasu kuma abin ya same su saboda raf'ar darajat. Allah yana so ya ƙara ma daraja, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal amthal. Wanda Allah yake wa jarabawa, yake jefa musu masifa da bala'i, su ne annabawa, sai kuma kwatankwacinsu, sai kwatankwacinsu. Dutse kai tuntuɓe, kaya ka taka, sai ya zama kafara wajen Ubangiji. Duk abin da ya same ka, abu ka tabbatar ran tashin alkiyama Allah zai kare ka, zai ƙara maka daraja, zai ƙara maka lada, kuma zai cire ka daga azaba. Mai waƙa yana cewa, ya sahibal hamm, innal hamm munfarijun, abshir bi khairin fa innal farij Allah, al ya'su ya'thuru ahyanan li sahibihi, la tayasanna fa innal farij Allah. Idan mutum kana cikin bala'i, kana cikin masifa, ka tabbatar ba wanda zai yaye maka sai Allah subhanahu wataala, sai Allah Ubangiji, sai Allah shine kashiful kurbat. Duk masifu idan suka zo, shi yake yaye su. Amma sai ka je ka duba, kai ka ma san Allah subhanahu wataala? Kana da alaka da shi kyakkyawa? Ka taɓa jin wata rana kai kanka kana jin daɗin Allah, kana son Allah, kana ƙaunar Allah, kana son haɗuwa da shi? To wannan shine babban alamar tambaya. Saboda Imam Al-Ghazali yake faɗa lokacin da aka faɗa a cikin Qur'ani, yuhibbuhum wa yuhibbuna, ya ce babban abin mamaki shine idan kai ka so Allah babu komai, amma shi ya so ka. Hadisi da ya zo na sharaɗin Allah da zai so ka shine ya ce a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ba zai gushe ba yana yin abubuwan da Allah yake so da ya farfala masa, ya wajabta masa, har sai ya so shi. To idan kana yin abin da Allah ya wajabta maka, kana bin su da nafilfili, Allah ya so ka, to ka samu istiqama ga Allah. Sai ka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kake alakanta ka da shi? Abin da yake so shi kake yi, abin da ya ce shi kake yi, abin da ya sa shi kake yi, abin da ya umarta shi kake yi, ko kuma kana cikin mutanen da ake cewa lam utitum hadha fakhuduhu wa in lam tutuhu fahdharu? Abin da yake musu daɗi a duniya shi suke so, a cikin addini zaɓe suke yi, mu ɗauki wannan mu jefar da wannan. To daga ran da ka shiga cikin irin wannan, Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa. Musuluncin nan ka shige shi gaba ɗaya, ba kafa ɗaya tana waje ba, ba ka ana gano ta daga waje ba, ba ka shiga ba ka ajiye hularka a waje, so ake ka shiga tsindin. Idan ka tsallake wannan, sai ka zo Qur'ani. Qur'anin nan hudan wa dustura, shine shari'ar da Allah ya ba mu, shine abin da ake so ka yi amfani da shi, ka yi aiki da shi. Lokacin da Annabi Adam da Nana Hawwa'u aka sako su daga sama, Allah yake cewa qala ihbita jami'an ba'dukum li ba'din adu. Ku zo, shashin ku yana gaba da shashi, shashin ku yana jin haushin shashi, shashin ku yana hasada da shashi, kamar yadda Dr. Nazif ya faɗa, kullum mu ne gaba, mu ne hasada, mu ne giba, mu ne kutufafa, mu ne kutufalfal, mu ne gutsurtsoma, gutsubesar da aikin mu kenan.
To daga nan da rayuwarka ta zama haka, to Allah sai yake cewa fa imma ya'tiyannakum minni huda. Lokacin da shari'a ta zo muku shine Alqur'ani, faman taba hudaya fala yadhillu. Wanda ya bi wannan Qur'ani ba zai bata ba, wala yashqa, ba zai tabe ba, wa man arada an dhikri. Wanda ya ga Qur'anin nan ya juya baya, ya jefar da shi bayan bayansa, fa inna lahu ma'ishatan danka. Ita ce rayuwar da muke ciki yanzu, komai kuntatacce, komai babu, komai wahala, komai tashin hankali. Duk abin da ka sani na alkhairi idan ka zo duniya kaɗan ne yake yi. Duk abin da ka sani na shiri idan ka zo duniya, ka zo Najeriya, gashi nan abin abundantly ko ina gashi nan. To wannan takaici da me ya kama shine ma'ishatan danka, rayuwa kuntatacciya. Allah ba nan ya tsaya ba, ya ce wa nahruju yawmal qiyamati a'ma, ran tashi alqiyama ma makaho zai tashi. To wannan abin ba ƙaramin abin takaici ba ne ba. Qur'anin da Allah yake maganarsa ya tura ma saboda ni, saboda kai, saboda mu, saboda su, saboda gaba ɗayan halitta, amma kai ka jefar da shi, ka shiga cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala rasul inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wannan Qur'ani mutane sun jefar da shi. To alqur'anin nan daga ran da baka karanta shi baka da excuse, saboda Allah da kansa ya faɗa, ya gyara, ya yi tambihi a kai, ya ce alima an sai yakunu minkum marda. Wanda zai ce bayan da lafiya bana karatun Qur'ani, Allah ya ce faqra'u ma tayassara min. Dole ne ya karanta, wajibi ne ya karanta, babu wannan excuse din. Wani zai ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Wani zai ce na tafi neman kuɗi, na tafi busy life, na tafi kujiba kujiba, ban samu lokacin karanta Qur'ani ba. Allah ya ce a'a, ƙarya ne, faqra'u ma tayassara min, lalle ya karanta. Wani kuma zai ce na tafi jihadi, ya Allah hidimarka nake, aikinka nake yi, ya Allah baka da lokaci. Allah ya ce wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, aka ce faqra'u ma tayassara min. Sahabbai da me ake gane su? Da karatun Qur'ani. Baju lailin idza janna zalamu bihim kama abidin dam'ahu fil hadd adrahu wa istighabin idza nada al jihadu bihim abu ila al-mawt yastajuna ru'yahu. Idan ka bar Qur'ani sai ka zo sallan nan, Allah da kansa komai a cikin Qur'ani sallah ne, wa aqimus salata wa atuz zakata. Daga ran da aka ce sallan nan bata yi kyau ba a rayuwarka, ba abin da za ta yi kyau. Shine imamuddin, shine rukuni na addini. Sayyidina Usman yake cewa kaman kai take a cikin jiki, daga ran da aka cire kai babu jiki. Ka duba yadda muke tsaye da sallar mu, babu wasa, khushu'i babu, tumanina babu, waqari babu. Mutum ya kabbara ya so sanan, ya so sanan. Wani fa daga lokacin da ya ce Allahu akbar sai tuno ya ma bar ce fa ne a gida kuwa, wannan yarinyar nan da suke chatting yaushe zai kai kuɗin din, an ce akwai samari a nan. To daga nan da ka kabbara sallah ka tuno budurwarka, sai da kace salamu alaikum ka dawo, inna ma yuktabu al-abdu fi salati ma aqala fiha. Daga ran da baka san sallah kake ba, sai dai a ta rubuta maka soyayya a cikin sallarka. In ka zo ka bar sallah, sai ka duba babban abin da ya jefa mu a halin da muke ciki, shine rashin taimako.
Allahu akbar. To kun ga, ku saurara, yanzu ku kuka tsayar da shi, ni ban tsayar da shi ba. Ni ban tsayar da shi ba, ku kuka tsayar da shi. Saboda ya ga yana muku wa'azi don Allah, amma ya ga kuna so kun juya abin kuma da ya koma wata sabga daban. Mujahid, Allah ya saka maka da alkhairi. Balarabe yana cewa mai yushabi abahu fa ma zalam. In muka zauna gaban babanmu Dr. Aminuddin, nutsuwa muke yi saboda wa'azi yake mai tsananin ratsa zuciya. Ku kuma matasan nan na zamani, abin da kuke so ku yi takabbara kuma yana abin hayaniya, shi kuma sai ga haka bai masa ba. Don haka ku ɗauki izina, sheik idan ya fara kar ku masa wannan kabarori da yan ba haka ba shi ma yana iya tsayawa. Kuma ya tsaya zan taka birki. Allah ya saka da alheri. Sheik, shiga ta kawo gare ka. Kuma kamar yadda ka ji na faɗi, muna dai son a tofa albarkacin baki game da halin da muke ciki, ina mafita. Allah kai mana jagora.
Ai shine ba ma wannan ta toilet ce ma wannan kai. Ai babu mai wannan ba ce ba. Ba ta kawai. Ba ta kawai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna yammaci na Juma'a, washe garin Asabar ko daren Asabar, 13 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, 5 ga watan 9, 2025. Allah cin ikonsa ya kawo mu wannan hedikwata, wannan cibiya ta addinin Musulunci, cibiyar daular Usmaniya, cibiyar da ta kafa addinin Musulunci shekaru aru-aru da suka wuce. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da afuwarsa da gafararsa, Allah ya saka ma Shehu Usman Dan Fodiyo, da Shehu Abdullahi na Gwandu, da Sheikh Muhammad Bello, da almajiransu da masoyansu da 'ya'yansu da duk wanda suka taimaka musu. Allah ya sa suna jannatin Firdausi. Da alfarma sarkin musulmi, muna masa addu'a, wannan nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ya bashi ikon saukewa. Allah ya daidaita kwakwalwarsa da tunaninsa da lissafinsa wajen wannan aiki da iyayensa suka kafa. Mai girma ɗan masanin daular Usmaniya. Mai girma ɗan masanin daular Usmaniya, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, ɗan uwa Doktor Kwamishina Liman Jabiru Mai Kalansuwa, manyan malamai, manyan limamai, sarkin malamai na Sokoto, nake gaya masa duk wata yana tura min an ga wata, amma kwana biyu ban ga sakonsa ba, yanzu na tambaye shi. Allah ya taimaki sarkin malamai na jihar Sokoto da sauran yan uwa masu sarauta da masu gaisuwa, musamman ga masu mata hurhudu da masu mata uku uku da masu mata biyu biyu da kuma mai mace ɗaya. Da kuma 'yan sai gari ya waye. Gudawa ba sai an faɗi layinku ba, 'yan sai gari ya waye. Mun shigo wannan jiha ta Sokoto, wannan hedikwata, kamar yadda ɗan masanin daular Usmaniya ya faɗa cewa jami'ar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo da ke na hedikwata a nan Sokoto ta tura min da takarda na cewa an saka ni a cikin mutanen da za a karrama a wannan jami'a. Shi yasa muka zo tare da wannan tawaga, ciki akwai Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, wanda shine a daman Profesa, kuma Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya yi karatunsa, digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku duk akan Alƙur'ani, da jami'ar Madina da Sudan da kuma Najeriya. Sannan akwai kuma a haguna akwai shi Dr. Mujahideen, Dr. Aminuddin, wanda shine DCJ operation na Kauda Badala. Duk kama-kaman da kuka ji ana yi a Hisba, shi nake tura ya kamo. Ni ina office da mun waya an ce ana barna, sai ce, "Mujahid, ana barna a guri kaza." Saboda haka shine DCJ operation ɓangaren Kauda Badala. Akwai Director General Alhaji Abba Sa'id Sufi, ban hango shi ba. Wannan shine Muna tare da shi a Hizba tsawon shekaru 10 da na ina jagorancin Hizba. Mun shekara 4, mun shekara 4, yanzu mun shekara 2. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan akwai Profesa Sa'idu Yunus, wanda suna can masauki suna cin abinci, shi ya zo ne daga ABU Zaria. Akwai Profesa Salisu Kargi, shi ma ya zo daga ABU Zaria. Akwai Alhaji Haya Musa Balarabe Turakin Iyan Zazzau, shi ma yana nan. Akwai Alhaji Yakubu Muhammad, General Secretary na Rauda School Zaria. Waɗannan su huɗu sun zo ne daga Zaria. Sannan akwai abokiyar tafiya, abokiyar gwagwarmaya, tauraruwa mai haske a cikin duhun dare, Malama Shekha Ruqayya Abbas Usman. Yau shekarar mu 35 tare ana gwagwarmaya da ita. Muna tare da ita, ita ma yanzu ta sajjala doctora ɗinta a ƙasar Masar, za ta PhD ɗinta akan Islamic Studies. Akwai Dr. Muhammad Suleiman Biyuke, wanda ake kiransa ɗan Hausa, ina yake? Wannan matashi ne, yana koyarwa a shashin koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Bayero. Ina yake? Yana baya. Akwai kuma Usama Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, shi ɗana ne kuma PA. Shi ma ya gama masters ɗinsa, yanzu zai fara PhD. Ina yake? Yauwa, ga yi ko? Ai shi na wajen biyar ne ma. Akwai kuma Dr. Jamilu Ajiya, wanda shine ACG ɓangaren training and discipline na hukumar Hisba. Kuma Dr. Jamilu Ajiya ya zo ne musamman ya wakilci BC na Jami'ar Dutsen Ma, wanda shi ma a wannan jami'a ta Dutsen Ma ɗin yake koyarwa, kuma dean ne na wani faculty a cikin jami'a. Ina Dr. Jamilu Ajiya? Shi ma yana nan. To sannan kuma akwai Alhaji Saifullah Usman Malami, wanda ya zo daga Abuja, da shi da mahaifinsa Alhaji Usman Abdullahi Malami, wanda mafi yawa wasu lokuta an naje Abuja su suke bani masauki. To shi ma ya zo. Sannan akwai Dr. Abdulrahman DITV. Malam Dr. Abdulrahman ina ya shigo? Eh, yana masauki shi ma, da yake sun zo a makare. A shi daga Kaduna yake, da kuma Injiniya Kabir, shi ma daga Kaduna. Waɗannan su ne waɗanda suka taho. Bayan kuma akwai wakili na Commissioner of Police na jihar Kano, wanda ya turo mataimakinsa, Deputy Commissioner of Police, wanda ba hango shi ba, ya kamata ya zama yana tsaye ne. Ko ya gaji ya zauna? Ina yake? Yawwa, to shi wannan shine wato mai kula da ɓangaren operation. Idan guri ya ƙi shigo saboda waɗanda suke gurin suna da makamai, hukumar Hizba ba za ta iya shiga gurin ba, to sai in masa waya in ce DC, DCP, sai dai kawai ce ku tara da za ku ajiye su. Akwai wani guri da 'yan Hizba suka taɓa zuwa, sai da aka kakkarye wasu, aka faffasa kan wasu, aka sassaru wasu. Ashe sun mana kwanto da addina da gorori da barandami da addina, gurin barna ake yi. Amma duk da rauni da sara da duka da aka wa an yi ba, sai da suka ɗebo mata 86. Kuma suna zuwa, Dr. Jamila Aje ya kawo likitoci daga Aminu Kano, suka yi musu test, aka samu wajen 40 daga ciki suna ɗauke da cutar HIV. Kuma ƙauye ne gurin, kasuwa ce ta tumatiri suke zuwa, mutanen ƙauye suna zuwa suna sa musu wannan ciwon, suna sa wa iyalinsu. Wannan abin da aka har sai da WHO lokacin suka yi magana akai cewa hukumar Hizba ta yi ƙoƙari da ta gano masu ɗauke da cuta. Su ba Karuwanci ne ya dame su ba, a'a, gano masu ɗauke da cuta, har mutum 40 suna ɗauke da HIV kuma suna yaɗa shi cikin jama'a, wanda su an gaya musu cewa cutar ta mutu. Sai gashi su suka zo suka yi test da kansu, suka tabbatar matan nan da muka kawo suna yaɗa wannan cuta a cikin jama'a. To shi ya je wannan operation ya ɗebo mana, bayan mun zo shiga ta biyu ta ƙiwa, shi ya je ɗebo mana mutanen gaba ɗaya, ya kawo mana su, muka tantance. Wata ta haifi 'ya'ya biyu, wata uku a gurin, ga yaran wata da ciki, wata ma ta ce da kan yaron ya fito ta gaba zai fito ba za a je asibiti ba, sai ta zaro shi kawai ta tsinke ta wurgar. Suka yi ta faɗi abubuwa da sai da muka ji tausayi na irin rayuwarsu da kuma irin abubuwan da suka yi. Wannan muna musu godiya, Commissioner of Police na jihar Kano mun gode, da kuma shi wannan wato DC nasa ko DCP, Deputy Commissioner of Police shi Shika. Wannan su ne wasu daga cikin tawaga da suka yi mana rakiya domin zuwa wannan gari na Sokoto. Muna musu addu'a, kowa Allah ya sa albarka a cikin zuwan mu. Prof, abu biyar ba za a daina yaƙi da su ba. Abin da ya kamata tun shekara 30 ne na san abu biyar sai an yaƙe su. To abin da ya kamata mu yi masu da'awa, mu fitar da marakis guda biyar, kowane markazi yana bincike akan yadda za mu tunkari wannan abin kafin ya zo. Farko sai an yaƙi Allah. Eh, akwai ƙungiyar da ta aka kafa ta, tana nan tana cewa babu Allah. Babu Allah ko? Akwai matasa da yawa sun shiga. Akwai kuma bayanai da yawa da sunkuru da suke yi, wanda kwanan can a Kano sai da aka yanke wani yaro hukuncin kisa akan irin wannan, aka kuma kai shi kotu, kotu ta same shi da laifin cin mutuncin addini, aka yanke masa hukuncin kisa. Irin waɗannan suna nan da yawa. Tsoro ne yasa wasu ba sa iya bayyana aƙidar saboda muninta da kuma irin matakan da suka san musulmi za su ɗauka a kansu. Saboda haka ya kamata a ce muna da wani markazi na bahasi akan wannan aƙidun da kuma irin matasan da za mu rena waɗanda za su tashi su yi raddi ga irin wannan aƙidar, domin za ta shigo Najeriya kuma ta zauna, kuma za a yi ta gwagwarmaya da ita har ƙarshen rayuwa. Na biyu, masu yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ciki da waje. Waɗannan masu yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai rubuce-rubuce, mustashriqun sun yi rubuce-rubuce, sun yi soke-soke akan jihadin Annabi sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa ta Makka da ta Madina. Sun zauna sun kalli sira da kyau, sun karanta sira da kyau. Mu ba mu da markaz na bincike akan sira wanda ya kamata a gina matasa cewa tun daga ranar da aka aiko manzo Allah sai har zuwa wafatinsa babu wani abu ƙwaya ɗaya da ya bata face sun san shi, da kuma shubuhohin da waɗannan mutane suke kawowa domin a shirya yaƙi da su kafin su zo. Wannan shine markaz na biyu. Markaz na uku, masu yaƙi da Alƙur'ani. Masu yaƙi da Ƙur'anin nan fa sun karanta Larabci, sun bi aya aya, sun bi harafi harafi, sun bi kalma kalma, sun tanadi gima-giman shubuhohi wanda ɗan ƙaramin karatu ba zai iya tunkara su ba. Suna da markaz a ƙasashen Turai, ƙasashen wasu ƙasashe waɗanda ake buga littattafai, suna nan kala-kala, waɗanda dare da rana suna ta ƙoƙarin tura shubuhohi domin su soki Alƙur'ani, su ma nuna ba magana Allah ba ne. Waɗannan na uku kenan. Na huɗu, masu yaƙi da sahabbai. Su sahabbai, ai duk maƙin musulunci sai yaƙi su. Duk mai ƙin musulunci ba zai so sahabbai ba, saboda sahabbai su ne sila. Kamar yadda ba yadda za ka yi ka san Allah sai ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba yadda za ka yi ka san manzon Allah sai ta kan sahabbai. Su kaɗai ne masu ra'aitu wa sami'tu. Ra'aitu Rasulallah, sami'tu Rasulallah. Duk wanda ya ce ra'aitu Rasulallah ko sami'tu Rasulallah ko dakhaltu ma'ahu, kharajtu ma'ahu, zahabna, rajana, in ba sahabi ba ne to ƙaryata shi. Isa sahabi mallakiyan nabiya wa amana bihi wa mata ala islam. Don haka kenan mun san shubuhohi da makiya addinin musulunci da rubuce-rubuce da suka yi akan yaƙi da sahabbai, domin sun tabbatar cewa ruwayar Qur'ani, ruwayar hadisi, ruwayar tarihi duka tushenta yana komawa akan abin da sahabbai suka gani da abin da suka ji.
Saboda haka idan ka rushe sahabbai, duk ƙira'o'in nan da kake gani da ruwayan nan Hafsu, Warshu, duka waɗannan da kaji ana Hafsu, Warshu, ai duk almajiran almajiran sahabbai ne. To kaga ashe kenan mun san wannan zai yi, ya kamata a ce muna da markaz kamar yadda ake da shi a markazin sahaba Ahlul Bait, ana buga littattafai, ana asharta, ana tattauna mas'aloli da suka shafi wannan ɓangare. Sannan ba za a daina yaƙi da shari'ar musulunci, shari'an nan ta Allah, shari'an nan ta Alƙur'ani, hisba, shura, zakka, shari'a. Kullum kun ga wahalar da muke sha idan aka yi wani operation, ko dama mu wajen umarni ba ma samun matsala, wajen hani nan ne rigima take. Ka hana wani sai a ce ka shiga haƙƙinsa. Ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam, ƙungiyoyin kare baɗala, ƙungiyoyin kaza su zo su ta kawo mana lauyoyi, a turo daga ƙasashen waje, a turo daga ciki, a ta rubuta takarda cewa ya kamata a rushe mu. Shugabanninmu ma suna ƙoƙari da suke ɗan ba mu dama muke yin wasu ayyuka, domin irin barazanar da ake musu kan ɗan wannan aikin da kuke raina wanda muke yi ɗin nan, wasu ba sa son su gan shi. Saboda haka sai an duba, an kafa wani markazi wanda zai bincike akan shari'ar musulunci da kyanta da ingancinta da dacewarta da zamani, da kuma cewa ba ta da wata illa, kuma ta zo da buƙatar da ɗan adam yake yi na zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da zaman lafiya da ilimi da ci gaba. Duk a cikin wannan shari'a tamu ta musulunci akwai. Wani shawara ta shine waɗannan abubuwa guda biyar, tunda mun san ba za a bar su ba, ko ba za a daina yaƙi da su ba, ko masu yaƙi da su kullum in mun gama da wannan ma za a turo wasu, an gama da wannan, to kamata ya ce muna da marakis da aka kafa domin yin wannan aikin kawai. A ɗauki matasa goma goma a zuba a kowane markazi, waɗanda za su zama waɗannan ƙwararru ne, in abu ya taso akan waɗancan masu yaƙi da Allah a tura su, wannan masu yaƙi da manzon Allah a tura su, masu yaƙi da hadisi a tura su, masu yaƙi da Ƙur'ani a tura su, masu yaƙi da sahabbai a tura su. Insha Allah sai ya zama mun shirya wa yaƙin kafin ya zo. Amma mafi yawa sai yaƙin ya zo muke tunanin me za mu yi. Tun da dai yaƙin nan ba daina za a yi ba, tsakanin ƙarya da gaskiya fa an ta bugawa kenan. Ya kamata a ce mu mun shirya. Akwai wani mutum da ya kawo wata shawara bayan na gabatar da wata lacca akan waƙafi, wanda na kawo cewa a cikin auqaf da aka yi a da akwai waƙafin da aka yi shi alwaqaful ilmi. Shi alwaqaful ilmi, kamar yanzu sai wani ya zo, Allah ya bashi kuɗi, yana son ya taimaki addini, sai zai samu Professor Mansur dan masanin daular Usmaniya, ya ce ina so ka sama mun malamai guda 100 waɗanda ka koya musu Sahihul Bukhari min gilaf ila gilaf. Ina son a buɗe majalisoci guda 100 a jihar Sokoto na karantar da Sahihul Bukhari. Zan sai kowane majalisi zan sai Sahihul Bukhari guda 100. Ɗaliban da suka fara zuwa na farko za a ba su Sahihul Bukhari kyauta. Waɗanda suke halartar darasi da wuri mutum 100 za a dinga ba su 30,000 30,000 na mai su zo majalisi. Duk mai karantar da Sahihul Bukhari za a sa masa albashi na miliyan 1 duk wata. Saboda haka mutum 100 ɗin nan za a aiko maka miliyan 100, ka dinga tura kowa miliyan 1 account. Sannan masu zuwa darasi, duk majalisin da ake karanta Sahihul Bukhari za a aje rago gashashe wanda ba su karya ba da shayi don a dinga halarta da wuri. Ina aka shekara 10, aka shekara 10, to ko yaro ya fito daga gida ka na haddasa na Gundaru, saboda haddasa nan da ba sa so, haddasa na ɗin nan da ba sa so, ta shiga lungu, ta shiga gida, ta shiga ɗaki, ko ina. A ji mata haddasana, yara haddasana, wane ne haddasana? Saboda sun sa addini ba zai yi ba sai da haddasana, yasa suke yaƙi da haddasana. To wannan aikin in aka yi shi alwaqaful ilmi akan Sahihul Bukhari, domin an ce akwai mazhabobin da ba su yaɗu a duniya ba sai da aka yi musu waƙafi. Sai wani ya zo ya ce ba zan ɗau alƙalai ba sai waɗanda suka iya mazhaban Malikiya. To da haka kowa sai ya ce tahawwala min mazhab kaza ila mazhab Maliki. Mutane suka ta tahawuli suna koma mazhaba saboda ita ce ake samu abin da za a ci, a sha, a sutura, a magani. Ko a ce an tura ɗalibai su bahasi, su fito aka ba su hadisai ko a ba su littafi, duk wanda ya wa Sahihul Bukhari sharhi, sharhi karɓaɓɓe na ilimi akan wasu ma'aunai, za a zo a auna shi a sa gwal a nan, nauyin Sahihul Bukharin ka, nauyin sharhin ka, nauyin kuɗin. Wannan zaburarwa ce, ya fi gasar da za a yi ta yi ana maimaitawa. Kullum na gaya musu yanzu mun wuce gasar alfaz na Alƙur'ani, ya kamata a fara gasar fassara, a fara gasar aiki, a.
Fara garsar istikhrajul ma'ani, a ɗauki at-tafsirul mawdu'i, a ce as-sabr fil Qur'an, ayatu sabr, ayatu taqwa, ayatu shura, ayatu kaza, a dinga istinbadi, ana fito da ma'anoni, a shirya tambayoyi guda 1000 akan Alqur'ani, yadda Dr. Nazif ya kawo mana cewa wannan sura ta sauka rana kaza, asbabun nuzul ɗinta guda shida, sannan tana da ayoyi kaza, da harafi kaza, da lafazi kaza, da ma'ana kaza, tana da ya ayyuhal ladzina amanu guda biyar, na farko yana kira abu Allah, na ƙarshe yana magana akan anisanci munanan halaye. To duk waɗannan sai zama ilimin ya kuma ya shigo, Alƙur'anin ya shigo, ilimin ya shigo. Sai a haɗa da wancan, ana gasar lafazi, iya karanta lafazi, kuma ana ma'anan istikhrajul ma'ani. Wannan ina ga Dr. Jabir ya ji, watakila cikin ayyukansa na gaba zai shigar da waɗannan abubuwa waɗanda za su taimaka. To muka haka za a raya ilimi. Sai a sake ɗaukan wani fannin shi ma a sa matasa, domin shi matashi yana son ka bashi aiki, in baka bashi ba sai ya je ƙirƙiri nasa. Amma in ka ce masa je ka kai kaza, to zai ga iya ƙoƙarin da zai. In rubutu ne, a ba mutane rubutu a jami'a, cewa ku yi rubutu akan kaza, ɗauki kaza ka yi rubutu a kai, ɗauki kaza ka yi rubutu a kai. Mata a basu, ke je kike mana rubutu akan kishi. Je kiki bincika mata guda 1000, ki interview da su, ki ga kowace kwana nawa take al'ada. Wannan malami zai iya fitar da fatawa cewa agalabin mata, in aka samu a cikin 1000 ɗin nan cewa 800 suna yin kwana shida shida, sai kai fatawa cewa kwana shida shine mafi rinjayen kwanan da mata suke. Ka samo ilimi. Wa aka fi haihuwa tsakanin maza da mata? Mutum nawa suka yi aure a wannan shekarar? Kuma ‘ya'ya nawa suka haifa? Ba ma rijistan haihuwa, ba ma rijistan mutuwa, ba ma rijistan aure, ba ma rijistan saki. Yanzu ba a san mace nawa aka saka ba, ba a san nawa aka aura ba, ba a san nawa ne suka mutu ba, ba san nawa aka haifa ba. Ba ma rijistan gidaje, balle mu ga gidaje nawa ne suka karu. Da kowane mai unguwa ya san mutanen unguwansa, amma sai a karu ba a sani ba, a ragu ba a sani ba. Bako zai shigo ba a san daga ina yake ba, ba a san sana'arsa ba. Kwanan nan na gayyaci masu ba da haya da masu sai da gidaje, muka yi mitin da su a Hizba, sun zo su Dr. Mujahid, muka kira su, ku gaya mana ya kuke ba da haya, ya kuke sai da fili, ya ake sai da gida. Saboda muna son mu gano suwa suke shigowa, suwa suka fi siyan gida, suwa suka fi kama haya, suwa kuma suka fi siyan fili, sannan ina ne aka fi dandazon mutane, saboda aikinmu na Hizba yana da alaka da yawan mutane a guri. In ka ga rahoton da suka bayar, abin zai baka tsoro. Duk waɗannan abubuwan hankali baya kaiwa kai. Yara matasa, kwanan nan muka kira 'yan daba da shi DC da commissioner of police da commissioner na information, aka ce duk yaran da suke saran mutane da adda, suke kwacen waya, an ba su lokaci, duk wanda ya tuba zai ci wata babbar gajiya. Manyan 'yan daban nan suka aje makaman, suka zo aka yi musu training, muka zauna da su, ina jan baki suna fasarawa. Nace ashe shegantaka ce, duk malamai da ku. Nace musu wa shuruɗin taubati? Suka ce da sharaɗin tuba. Nace annadamu ala ma fata. Suka ce ayi nadama mutu. Wanni yato Allah ya uda ila zambi fi ma baqi alayhi umi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha wa la yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata wa la yaqulu hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. Ina ja suna fassarawa. Wani daga ciki ya ce duk wanda aka sara daga waccan kwana zuwa wancan kwana, inda aka saru wani ko aka ƙwace masa waya ko aka kashe wani ko aka je masa rauni, shi ya jagoranta. Yace dan haka shi ya tuba, ya aje gatarinsa, ya aje addarsa, ya aje gariyansa, kuma yana kira ga sauran su ma su ajiye, in ba haka ba zai shige gaba a kamo duk waɗanda suke yasa inda suke. Kaga ashe wannan matsala ce da za a iya warware ta, a gayyaci matasan na a zauna da su. Me yasa kuke saran mutane? Me yasa kuke ƙwace wayoyi? Me yasa kuke dan ana abin ana raina shi na cikin gari, wata ran sai ya zo ya fi ƙarfin jama'a. To haka nan kuma sauran waɗanda aka jarabta da wannan musifa, su ma haka za a yi da su. To kun ga ashe kenan muna da hanyoyi da za mu ɗaukaka addinin nan namu, mu kare shi, mu kuma ba da gudunmuwa. In waɗanda muka buɗe waɗannan marakis na ilimi, aka fara karatu zalla, karatu mai ruhi, karatu na ilimi, yadda da ake marakis na bincike akan yadda za a cuci musulunci, mu kuma muna da markazi na bincike yadda za mu kare musulunci. La wani bature rubutun da ya yi a kan Alƙur'ani, in ka gani sai hankalinka ya tashi. Ya je ya yi karatun larabci shekara 20. Ina yin darasi akan maƙama, Maqamatul Hariri, Maqamatul Hamadhani, maqamatul kaza. Ina da muqama yanzu wacce na gano tafi kusan 25. Daga cikin maqamat ɗin da muka samu, maqama da tafi kowace ban mamaki da hatsari, ta shafa dukkan makamomin a fasaha da ƙwarewa, Kirista ne ya rubuta ta. Duk masu nazari akan mukama sun yadda wannan mukama tasu duk ta shafa ragowar, har ta Haririn ta shafe ta. Amma wani Kirista ne ɗan Lubnan ya rubuta ta, sunanta Majma'ul Bahrain. Kai sacin ta abin da zaka ganta. Ya yi shi ma mukama 50. A ciki ya wasu baituka guda 240 waɗanda shine zama khulasatul khulasa akan ilimin nahawu. An ce ba a taɓa dunkule ilimin nahawa a waƙe a cikin baituka kaɗan kowace matsala ta shigo ba sai da ya waɗannan baituka guda 240. Kuma Kirista ne. Suna da marakis. Munjid ɗin nan da ake yi, ai Kirista ne suka yi shi a coci. Duk shekara ana review ɗinsa. Ya kamata a ce muna da waɗannan marakis. Maƙiya addinin Musulunci ma sun su faɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Sun yi markas a wasu ƙasashe kuma suna kawo farmaki. Ina markas ɗinmu na bincike akan gaskiyar abin da ya faru a wannan daula? Me alaƙar Fulani da Hausawa? Me alaƙar Shehu Usman ɗan Fodiyo da jihadin da yayi? Shin akwai wani abu da ya faru mara kyau ko mai kyau? Shin nasarorin da aka samu na kafa tutar Musulunci an yi mugunta a ciki? Shin me ya faru? In mu ba to ana yi mana. Kuma an kafa mutane musamman, kamar ana ganin sa kamar wasa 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 wasa, kullun ƙarfi yake yi, kullun yawa yake yi, kullun tasiri yake yi. Ga Fulani sun zo sun ƙwace wa Hausawa ƙasa, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba mai bada amsa. Wannan yaƙi ne shi ma idan ya yi ƙarfi, Bahaushe ya fusata, Bahaushe Fulatani ya fusata, wutar da muke ƙoƙarin kashewa yanzu za ta ci gaba da hururuwa ne. Wannan duka yaƙuƙuwa ne da aka sa mana gaba, so ya kamata mu nazari mu ga cewa ya za mu tunkari ko ya za mu fito ma wannan bala'o'i da suke fuskantar mu. Amma ba abin da zai war wannan sai ilimi. Shi yasa da Allah ya fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi farko cewa yi iqra'a. Su da suka zo karatu suka dinga mustashriqun, mutum zai shigo ya zauna. Wata rana ina zaune a Hizba 20, ina jin ko 17 ne, wannan baturen da ya zo DG daga America, wata jami'a ta Miami. Ya zo shi Dr. Jabir ya ga littafinsa a London. Shi wannan tura ne guda biyu suka zo. Ɗaya yana bincike akan daular Usmaniyya, na biyun kuma yana bincike akan dani da Malam Jafar. Saboda Professor Salisu Shehu sai da ya ɗauki laccoci na guda 100 ya saurare su saboda ya wannan ya je koyi Hausa. Sai da ya gaya min bambancin inna alhamdulillah ɗin da nake da bambancin ta, ya ce in kai kamar guda 50 iri ɗaya, to a wata takan ɗan bambanta. Bambancin taka da ta Malam Ja'far kaza kaza ne. Alexandra Pastor. Ya musulunta kasan. To Professor Salisu Shehu ya kira ni ya ce sun yi bako a BUK da shi da Dr. yanzu Professor Sa'idu Dukawa. Cewa sun yi bako amma yana so ya zo ya ganni, yana so zai hira da ni saboda sun yi rubutu a kanmu. Ya zo Hizba, ɗayan yana bincike akan daular Usmaniya, ya zo duk unguwannin nan da littattafan da aka rubuta da manyan da tattijanku da malamanku da map ɗin ƙasar gaba ɗaya yana hannunsa. Duk inda Shehu Usman ɗan Fodio ya shiga yana da shi, da inda ya faɗa Nijar, da inda ya faɗo Najeriya, da inda ya zauna, da sabon yanka da aka wa garin, wata jihar, wani gurin ya ɓace, wani gurin yana nan, wani gurin ya faɗa local government kaza, duk ya ɗauki map ɗin ƙasar na tsohuwar daula da na sabuwar daula, ya ga bambance bambancen su. Bature ne daga jami'a Miami da ƙasar America. Shi kuma ɗayan akan mu yake bincike. Amma shi mai bincike akan namu sai Allah ya taimake shi sai karɓa addinin Musulunci. Ya je gidan Malam Abdulwahab, ya zo Hizba, mun yi hotuna da su, ya mana tambayoyi, ya ji abubuwan da ake ciki. Abin mamaki, bature daga can yana bincike akan mu, mu ciki kanmu mu gama daidai muke ko kuskure muke. To wannan gaskiya marakis ɗinmu sai mun sake ɗaura zani, sai mun sake himma.
Sai mun ƙara ƙwazo. Ya ƙoƙarin da ake na kashe harshen Larabci, sai mun samar da yanzu alhamdulillah na ga makarantar professor ma yaren Larabci ne. Mu ma yanzu a cikin makarantar mu ta primary da ta boarding Larabci ake. Ko baka iya ba, kai kawai abin da za ka yi. Har masu shara da masu wanke-wanke da masu kaza, sai a rubuta musu abin da za su faɗa a takarda, su ne suna haddacewa. Saboda in wannan yaren ya mutu, to fahimta addini ta asali ta mutu. To da an yi ittifaki, duk wata fassara da aka yi a duniya ba sunanta Qur'ani ba, ko da Larabci aka yi ta ko da Hausa aka yi ta, fahimtar mai fassara ce. In dai Alƙur'anin yana nan, to ya kamata a ce kuma mun ƙara ƙarfafa iliminmu na Larabci domin ta'amuli da Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi lisanin arabiyyin mubin. To kalubalen yana da yawa, amma da ilimi za mu yi maganin sa. Da ilimi da neman kuɗi, a tashi a nemi kuɗi, a tashi a yi ilimi, domin kuɗi ya taimaka wajen gina addinin Musulunci, ilimi ya taimaka wajen gina addinin Musulunci. Kuɗin Abubakar, kuɗin Khadija, kuɗin Abdurrahman, kuɗin Usman, Allah ya ƙara musu yarda. Duk sanda manzo Allah ya ce a fito da kuɗi, suna fitowa da kuɗi. Da kuma ilimin Abubakar, da ilimin Abu Huraira, da ilimin Ali bin Abi Talib, da ilimin Abu Darda, da ilimin sahabbai, da ilimin nan nasu, da kuɗin waɗannan, da iliminsu, da tarbiyyarsu aka gina Musulunci. Domin an yi ittifaki cewa sahabbai ana auna su ne da abu huɗu. Imani shine babbar darajarsu, shine babbar title ɗinsu. Abinda a cikin Mawsu'atu Fiqhul Islam ya kawo cewa Allah ya tanada wa masu imani abubuwa guda 26, wasu a duniya, wasu a lahira. To duk abin da Allah zai ce zai mai imani, sahabi ya shiga. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa inna Allaha lama'al mu'minin. Duk inda Allah ya ce yana tare da mu'mini, lama'al muhsinin, to sahabbai suna ciki. Title ɗin imani, ya ayyuhal ladzina amanu guda 89 da Allah ya kira Alqur'ani, duk sahabbai aka kira. To da haka suna da title na imani. Duk abin da ake kira imani sun same shi. Duk abin da Allah zai wa mai imani a duniya da lahira, sahabbai suna ciki. Abu na biyu shine ilimi. Kai ka san wanda ya karatu a gaban Annabi, darasinsa Qur'ani da hadisi, wahayi, ko makaranta Annabi, wani karatu zaka ka kamo shi? Wani ilimi zaka ka kamo shi? Saboda kwaɗayin kasu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ga ga kasuwanci, ga gaban Annabi. Abu Darda ya ce, ni dan kasuwa ne, da Musulunci ya zo sai na koma neman ilimi, sai nake tunanin da neman ilimi da kasuwanci za su haɗu. Sahabbai da yawa sun haɗa. Wasu ya ce, to kai rumfarka tana kusa da rumfata, mu haɗe jarin mu guri guda, ka zauna mana, ni in zauna mana a makaranta, ka zauna mana a kasuwa, ni in zauna mana a makaranta. In yamma tai sai mu haɗu, muna da gurin haɗuwa. Me aka samu a makaranta, me aka samu a kasuwa? Abinda aka samu a kasuwa sai ka bani kaso na. Hadisai ko ayoyin da suka sauka, sai in ce to yau da baka je makaranta ba, Jibril ya zo ya kawo aya, ko manzo Allah wani ya zo ya tambaye shi ya ce kaza, ko ibtida'an ya ce kaza, sai shi ya ɗeba hadisan, shi kuma ya karɓi kuɗin. Wani kuma ya ce, kai zauna a makaranta, ni kuma in tafi kasuwa. Sai wata ran shedan ya ce ma ɗan kasuwar, shi yana zaman banza a gaban yana karatu, kai kana can kana, sai ya zo ya ce zai daina bashi kuɗi. Sai Annabi ya ce, la'allaka turzaq bihi, mai yiwa saboda shi Allah yake maka arziki. Sai da na Umar yana cikin waɗanda suke da wannan, ya je kasuwa, ya je makaranta, gobe abokinsa ya je makaranta, shi kuma ya je kasuwa, saboda kar su rasa kuɗin da za su wa Musulunci hidima, su ɗauki nauyin iyalansu, kar kuma su rasa ilimin da za su yi aiki da shi su yaɗa shi a duniya. Abu na uku da sahabbai suka yi fice da shi shine wato addu'awati ila Allah, isar da saƙon Allah. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya koma ga Allah, sahabbai ana ƙirga su da 300,000. 300,000. Yau musulmi biliyan 100 da miliyan 800, miliyan 1000 da miliyan 800 ake lissafa musulmi a duniya. Duk ta kaka suka shiga Musulunci. Mutum 300,000 Annabi ya bari a duniya. A cikinsu masu da'awa da masu ruwaya da masu kaza ga baki ɗayansu nawa ne? 100,000 na fada ake faɗa babu su a littafi, a baki ne. Har yanzu wanda ya tara sabon da suka fi kowanne yawa ba su kai 30,000 ba. Ibn Hajar ma da ya kawo dubu nawa ya kawo, wanda yake ga ya ma tattare littattafan gaba ɗaya a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, dubu nawa ne? Su kai 15 ba. To kaga wannan ya nuna mana waɗanda suke da ruwaya, Ibn Hajar abin nan ya kawo su mutum 1000, da tun daga mai hadisi 100, mai hadisi fiye da 1000, daga 5,000 zuwa ƙasa, Har mai hadisi ɗaya sai da Ibn Hazm ya kawo su gaba ɗaya. To da ka gane ko hadisi ɗaya kake da shi, kai malami ne. To da Annabi ya ce ballighu anni walau aya, fi tashrifun wa taklifun wa taysir. Taklif, ballighu, ballighu fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi hasfun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal af'al al-khamsatu turfa'u bi thubuti nun wa tunsabu wa tusabu wa tujzamu bi hazfiha. Ballighu taklif, sai ce anni tashrif, bai ce anka ba, anni, ɗauki saƙo na ka kai. Dole bai kawo maka saƙon Annabi ba, ka sallame shi. Anni ya ce ku ɗau saƙo na ku kai musu, sai ya sauƙaƙa maka kuma ya maka taisir, ya ce walau aya, walau jumla, walau aya, walau hadis, walau kalima, duk abin da ka sa Annabi ya faɗa ka haddace shi, ga yawa wani zai amfana da shi. Wannan shine in muka ɗauki wannan, ya prof, ɗan masanin daular Usmaniya, idan ka ziga muka kora mu a wannan layin, kace yanzu kana son a can a buɗe markas kawai na buhus akan sunna da maƙiyanta da tafan da suka rubuta da tarihinsu da shubuhohin da suke kawowa, a ji a maka bincike. Wata ran mun tara, sai da muka tara shubha 246. Mun je garin Yamai a ƙasar Nijar, na fara kawo guda 12 daga cikin waɗannan shubuhohi guda 200 da nake da su da 40. Matasa muka ce ku je, yanzu an ce maka kaza, kai me zaka ci? Tunda ai ta'amuli ne shi Qur'ani, ai ba zai aikatu ba sai da fassara. Babu wani littafi a duniya zaka je kasuwa ka siyo shi ko ka zo ka karanta ka ce ka gane. To me amfanin buɗe jami'o'i? Me amfanin karantawa akan allo? Ai ko ana da littafin. Yanzu sai Qur'ani da ke da ilimin duk duniya yana ciki, shine kawai za a baka a ce ungo, kowa ya je ya buɗe ya karanta ya fahimce shi yadda ya ga dama. Ai wanda ya fara aiki da Qur'ani za a kalla yayi aikata Qur'ani. Aiki da Qur'ani shine manzon Allah. Fassarar Qur'ani shine manzon Allah. Yadda za a gane Qur'ani shine manzon Allah. Yadda za a gane sunna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk suka bincika suka ce to sunnan nan kashi uku ce. Akwai as-sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an. Wani abin ya zo al-Qur'ani, ya zo a hadisi, mafi yawan su kenan hadisan. Akwai al-Qur'ani, akwai sallah a Qur'ani, akwai sallah hadisi, akwai zakka al-Qur'ani, akwai zakka hadisi, akwai tauhidi al-Qur'ani, akwai tauhidi a sunna. Wannan shine as-sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an. Na biyu, as-sunna al-mubayyina lima ja'a fil Qur'an. Ita wannan sunna ɓangare biyu tana bayani ne akan wani duddun kulallen abu. Yanzu ga Sheikh Jabir sai ya ce mana gwamna ya ce za a gina masallatai guda 100 a jihar Sokoto. Wannan kalmar umarni ne, amma kafin a kai ga gina waɗannan sai an buƙaci ina 'yan kwangila, ina masu zane, ina masu fitar da kuɗin, ina za a yi masallatan, suwa za su yi, yaushe za a gama, wa zai kawo kaza, wa zai wannan umarnin ƙwaya ɗaya sai ga umarni ya fi 100 a ƙarƙashinsa. Almubayyina lima ja'a fil Qur'an, aqimus salata wa atu zakata. Ba yadda za ka yi kai sallar nan kai zakka sai da manzon Allah. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ka ci ƙwallon wani ka ce sai ya gaya maka ayyamin ma'dudat a cikin Alqur'ani. Ayyamin ma'lumat. Shahru Ramadana, wane ne shahru Ramadana? Ina yake? Ina shahru Ramadana? A'a, a ci Alqur'ani an faɗi shahar Ramadana, amma ina yake? Wanne watan ne shahar Ramadana? Wannan wanda muke yi din, wanda muka ce shine Ramadana muke azuma cikin sa, sunna ce ta faɗe shi, tace shine Ramadana. Amma Alqur'ani bai ce shine na kaza ba. Ya ce watanni 12 ne, amma ɗaya kaɗai ya kama sunansa, ina ragowar tara? Kuma ya tartibinsu yake? Alhajju ashhurun ma'lumat, ashhurun watanni, da wannan wata da wannan wata da wannan wata ne. Qur'ani bai faɗe su. Arafat, ina ne Arfa? Ina ce Arfa? In ka je wannan ta hadisi ce, dan hadisi ne ce wannan ce. Duk wani makan, wani guri da Allah ya faɗa Alƙur'ani, sunna ce ta ce ga gurin. Da ka cire sunna to baka san gurin ba. As-sunna kenan al-mubayyina lima ja'a fil Qur'an.
Wa atu haqqahu yawma hasadihi, me haƙƙin nasa, me yawma hasadihi din? Wal mutallaqat, ya sakin yake? Duk waɗannan abubuwa suna nan jingim ɗaruruwa a cikin Alƙur'ani wanda suke buƙatan ba za su aikatu ba sai da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da tubayyana linasi ma nuzila ilayhim. Kashi na uku shine as-sunna al-mustaqilla. Akwai wata sunna da ta zo da wasu hukunce-hukuncen da Alƙur'ani ya faɗe su a dunkule ko ya ishara gare su, sunna ta fitar da su. Ai amfani ake da alfaz, lafazin nan na Alƙur'ani sai da malamai suka kasa shi 14. Suka ce akwai nas, akwai zahir, akwai mujmal, akwai muqayyad, akwai mu'awwal, akwai am, akwai khas, akwai mafhum, akwai mantuq. Shi mafhum din da mantuq din, suka ce mantuq din, mafhum din guda 11 ne: sif, washtarid, allil, wa laqab, thuniya, wa ad zarrafain hasrin agaya. Suka ce akwai amru, akwai nahyu, akwai haƙiƙa, akwai majaz. Duk wannan ta'amuli ne da Allah ya ce bilisanin arabiyyin, arabiyyin. To Arab din ne suka ce lafazinsu akwai am, akwai khas, akwai zahir, akwai nas, akwai mujmal, akwai mubayyan, akwai mutashabih, akwai muhkam, akwai mu'awwal. Duk a cikin Alƙur'anin fa suke, saboda amfani da lafazin. To in kai ba kai aka sauko da Qur'ani nan ba, ya za ka yi mu'amala da waɗannan alfas ɗin? Akwai nasik, akwai mansukh, akwai at-ta'arud, akwai at-tarji, akwai al-jam, akwai muhkam, akwai mutashabih. Allah ya ce ayoyin Qur'ani nan akwai muhkamat, akwai mutashabihat. To ya za a yi ta'amuli da su? Shi yasa waɗannan ilimin muka guda biyar ko shida da malamai suka ce lalle a koyar da matasa su, su tashi sun san su sosai, shine na farko ilimin mustalahul hadith. Wannan ilimin shi zai baka dama ka tantance ingancin ruwayoyi. Ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanikal mawdu' wal maqsud an yu'rafa al maqbul wal mardud. Sai da shi. Na biyu, ilmu usulul fiqh, shine ad-dilala was siha. Wannan ya baka inganci, wannan kuma ya fitan maka da ma'anar abin da hadisin ya kunsa ko ayat ta kunsa. Sai ilmin nahw. An-nahwu zainul lil fata yukrimuhu haythu ata, man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Sai as-sarf. Sarf shi zai baka dama ka sarrafa kalma ɗaya cikin ma'anoni 46. Ka ce kataba, yaktubu, uktub, kuttab, kataba, katiba, katibin, maktub, maktaba, maktab, ha? Kitab, aha, maktubun, aha, kuttab, katibun, aha, kutayyib, aha, aha, katiba, aha, kutiba. Duk wannan kalma ɗaya ce, saboda sarfu ne ya zo da waɗannan abubuwan da za ka iya ɗaukan kalma ɗaya ka ba ta ma'anoni, kuma ita ce ake ta sarrafa ta saboda ƙwarewa a sarfa. Wannan ilimin suka ce ya kamata a iya shi. Akwai ilimin balaga. Balaga shi zai nuna maka yadda za ka san daɗin magana, za ka san tasirin magana, za ka san ƙasaru da ijazu da musawatu, magana da ta yi tsawo da wacce ta yi gajarta da wacce ta dace da lafazin da aka saukar da ita. Duk wannan a ci waɗannan ilimin mukan sai ɗan masanin Sokoto ya kafa mana waɗannan maraki suka. Wallahi mu zo mu ta yi. Allah, matasan nan masu cewa in ka kai su wannan markazin za su ce ba sai da safe ba. A kwana ana karatu, a wuni ana karatu, a ta ba ku tuwo, ku ta karatu, a ce kai tafi nan gabas. Kwanan nan aka ce mana wata ko babban musifar ta shigo. Wata ƙungiya ta Kiristoci sun ɗauki mutane Kirista sun kai su Masar, sun haddace Alƙur'ani, sun haddace hadisai, sun yi digiri a Islamic studies. An turo su cikin ƙauyuka, suna nan suna ruguza musulunci.
Ɗaya daga cikinsu ne Allah ya taimake mu ya karɓi addinin Musulunci, Malam Suleimanu Bazata a Bauchi. Sai su je a ɗauke su koyarwa, sai su dinga kai shubuhohi a cikin makarantu, sunansu bazata. Wato ai maka bazata, ka ɗauka musulmi ne, ashe ba musulmi ba ne. To ɗaya daga cikin 'yan bazatan ne ya musulunta, ya zo ke gaya mana shirin da aka yanzu, mu kuma mun ɗauke shi yanzu mun tura shi ƙauyuka, yana nan yana ta musulunta da mutane, yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci. To akwai wannan shi ma ƙauyukan nan sai mun shiga sosai an kai musu ilimi. Kuma na ji daɗi da aka ce Dr. Jabir ya tura malamai ƙauyuka, don mun yi wannan a Yobe. Dufti gwamna ya ɗauki malamai 75, an sa musu albashi, an ba su su je su koya wa kowa alwala da sallah da tsarki da tauhidi a ƙauye. Dan ba a kai musu ruwan sha kawai da wuta da lantarki a basu cikin jahilci. Ai jahilcin ne yasa ake iya cutar da su, jahilcin ne yake sa ake musu tallan. Da muka je wani gari ko kwanan nan, sarki yake ga mana, yace mu fa matsalar mu yanzu uku ce malamai a ƙauye: faida, yan faida suna shiga ƙauyuka, yan shi'a suna shiga ƙauyuka, yan ƙalaƙato suna shiga ƙauyuka. Shi ko mutumin ƙauye kafiya gare shi ya fahimci abu ba daidai ba. Waɗannan ukun, annoban nan uku suna nan suna shiga ƙauyuka. To kun ga ashe Ahlus sunna mu ne masu wannan aikin, ko ba za mu ji tsoro, ko ba za mu jira, ko ba za mu fasa ba, kuma za a ci gaba da izinin Allah. Sunna za ta ci gaba da daga filfilanta, za ta ci gaba da yaɗuwa, za ta ci gaba da karewa. Kuma dama Ahlus sunna ba a san su da wani aiki ba in ba kare musulunci da yaɗa shi ba. Saboda haka muna fata Allah ya ƙarfafa wannan markaz na Abu Hurairata, Allah ya sa albarka a wannan markaz na Abu Hurairata da sauran marakis da aka buɗe a Sokoto. Ana ƙoƙari gaskiya, wannan aiki da kuke yana ƙara nuna wannan daula, tana ƙara haskenta, yana ƙara fitowa. A ci gaba da bincike, a samu wani markaz kuma da zai tattara tafan shi Usman Dan Fodiyo, a yi tahqiqin su kamar yadda kai na Misbahur Rawi ɗin nan. Wani kai na Alfiyatul abin hadis, ko kana karanta Alfiyatul Hadis ko ta Abdullahi, to da Alfiyatul Tafsir da waɗannan tafan duk a fito da su, a ba su sura ta zamani, a yi shakalin su, a wasalce su yadda kowane ɗalibi zai iya karantawa, a yi tahqiqi larabcin a gyara. Kwanan na sa Huzaifa da yake muna aikin Hisba ya ɗauko littafin nan na Diya Ahlul Ihtisab ala tariqis sunnati wa thawab. Muna so mu sa littafi daga cikin tafar da za a sa na Hisba. Muka ɗauko littafin, muka duba duk maraji irin da ya amfani da su, mun samu nuska ɗin duk a lalace, an cire can, an buge can, an kakkarya can. Sai muka duba asalin littafin da ya ɗauko shi ne, ya ɗauko shi daga cikin Ya Ulumuddin, daga nan ne ya ɗauko babin amru bil ma'ruf nahy anil munkar. Muka koma asali duk wurin da suka faffaɗe suka ciccire din, muka gano hadisan duk da ya kawo da ayoyin da ya kawo da maganganun malamai, aka koma asalin su duka, aka nemo su, aka yi takharijin su, aka fitar da littafin yanzu a cikin wani shakali mai kyau, aka wasalce shi, aka goge shi, kuma za a fitar da shi wanda 'yan Hizba za su dinga karantawa. Kun ga waɗannan aiki ya kamata mu yi turas na iyayenmu, littafan da aka buga, waɗanda aka wallafa, mu fito da su mu nuna wa duniya su. Da wannan ne insha Allah musulunci zai ƙarfi, kuma sunna za ta yi ƙarfi, kuma gudunmawar da muke bawa za a ga tasirinta. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ka kaskanta kafirci da kafirai, Allah ka taimaki masu taimakon musulunci. Masu ɗaukan wuƙaƙe da bindiga su yanka mu, su kashe mu, su ƙona mu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka san su, da na gida da na waje da na daji. Allah muna kai ƙarar su wurinka, domin duk wanda ya kai wa Allah ƙara ya ɗauki fayil daga duniya ya kai shi sama. Fayil ɗin sama in ya je sama, in fayil ya je sama, to magana ta ƙare. Ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na yi minti 48 na gani. A haba, duk wanda ya ce sai gari ya ɗaga hannu sai mu kai. Lalle malam kana da aiki. Malam Jabir kamata ya yi auren gata. Gaya mai girma gwamna, Allah in aka yi auren da 1000 a nan, ba za ka ƙara jin wani ya ce sai gari ya waye ba.
To, alhamdulillah, abinda muka saba ne Idan malamai suka yi wa'azi, mu ji sun caza mu, kuma mu ji sun saita mu. Makasudi shine su zamo mana jagora. Daman su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje mana a matsayin wakilan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin ni'imar da Allah ya yi ma Sheikh Aminu Ibrahim shine Allah ya bashi hangen nesa da nazari da tunanin yadda za a samu gyara. Da Allah ya sa yadda gwamnatin Kano take kusanto tana karɓar shawarwari, sauran jihohinmu na arewa na musulmi suna kusanto da suna samun shawarwari. Ni na amanna muna samun mafita ga matsalolinmu. Yanzu cikin bayanan shi ya ba da shawarwari musamman ni gare ni a matsayina na jagorar wannan cibiya. Ya ba da shawarwari ga ƙanina Dr. Jabir a matsayinsa na shugaban lamuran addini na gwamnatin jiha. Ya ba da shawarwari ga malamai, ya ba da shawarwari ga 'yan kasuwa, ya ba da shawarwari ga gwamnati. To inda a ce dukkanmu za mu yi amfani da waɗannan shawarwari, na yi amanna za mu ci nasara. To ni ina iya ba da tabbaci game da kaina. Sheikh, ina sanar da kai cewa, kuma ina sanar da al'umma, akwai sabon yunkurin da muke na kafa Madina Islamic Center for Da'awa. Wasu ku ba sani ba, kuna wucewa ta Sarda SAC hadu dama ko kuna ganin wani kataferin gini da ake yi tare da masallaci babba. Wannan cibiyar Madina Islamic Center tana da rijista yanzu haka. Kuma muna da namu tunani, amma bayanan Sheikh yanzu sun ƙara saita cewa lalle muna buƙatar waɗannan kafafe guda biyar da ake yaƙar addini da su, yaƙar samuwar Allah, yaƙar sunnar Manzon Allah, yaƙar ingancin littafin Allah, yaƙar sahabban manzon Allah da karatunsu da hadisansu, yaƙar shari'a musulunci. Lalle mu samu rassa guda biyar da za su tunkari wannan matsala. Yanzu ƙalubale na gare ku, wanda ke sha'awar ya ba da gudunmawa a wannan ɓangare ya ba mu sunansa. Duk wanda yake so ya shiga cikin wannan aiki, ga cibiya nan ta kusa ta cibiya ko ƙarƙashin ce ma ana gudanar da ita. Muradi shine kai da za ka yi aikin da himmar ka ta yin aikin.
Wa za a ba sunan? Ka nuna mutum ɗaya da duk wanda yake da.
Sheikh, tashi tsaye. Sheikh Siraj, kana kusa?
Kowa ɗauki lambarsa.
To, an huta. Ni so ne in ba da mutum biyar, to yanzu ka a tsaya ga guda kenan. To ba mu lambar ka a karama kallahu. 080 65. Direct ya shafe ni kenan, cewa mu samar da cibiyoyin da za su yi nazarin waɗannan ayyuka, su ci gaba da ba da shawarwari.
Mutum zai faɗa.
Shi kenan ne.
Ta WhatsApp in za ka tura sunanka, sai ka tura sunanka da abin da ka karanta da ɓangaren da kake so ka shiga a cikin guda biyar ɗin nan. Da abin da ka karanta, me ka karanta, karatun addini kake da shi zalla ko boko zalla, ya matakin karatun ka yake, sakandare ne ko digiri ne ko master ne ko PhD ne. Ka gane? Sannan ko kai ɗan kasuwa ne, sannan sai ka nuna sha'awarka a inda kake son ka ba da gudunmawa. Za ka tattara, sai a yi list, sai a kawo maka da lamban waya da adres.
Mu kuma insha Allah idan kun yi wannan, ba da daɗewa ba za ku ji mun tuntuɓe ku. Dr. Jabir, ka ji kai ma shawarwarin da ya bayar, kuma na yi amanna ka yi taking note. 'Yan kasuwar da muke tare da su, ya yi maganan waƙafi na ilimi. Wannan magana tana da muhimmanci. Mun taɓa yin ta sama da shekara 10 lokacin da na jagoranci buɗe cibiyarsa. Aka shekara 10 sheko?
Shekara 15.
Shekara 15, wai tafiya ta yi tafiya. Mun yi magana akan waƙafi. A wancan lokacin na yi bayani cewa waƙafi iri-iri ne, amma cikinsu ba wanda ya kai waƙafin ilimi. Saboda in ka ba mutum abinci, zai ce wuce, gobe zai ji yunwa. In ka gina gidan baƙi, wani zai amfana ya wuce. In ka gina rijiya, gina jiki ne za ka yi da ruwa. Babu abin da ya kai waƙafi na ilimi wanda yake yaɗuwa, domin da shi ne sahabban nan 300,000, ko ka taƙaita su a sahabbai 3,000 wanda su ne suka karantar, da wannan waƙafin ilimi ne ilimi ya kawo gare mu. To amma a yau duk wanda zai waƙafi sai ce masallaci zai gina, ko masallaci bai iya ɗaukar nauyinsa, bai iya kula da tsaftarsa, bai iya kula da wutarsa.
Yanzu tare da gwamnatin jiha ta ba mu 500,000 sau nawa nan. Ɗazu liman kana huɗu ba da tashi na zagaya, wallahi har yanzu muna da fanka sama da 10 da ba su aiki, ko mun kashe miliyoyin kuɗi a kansu. Kenan riƙe waƙafin ma aiki ne babba. To amma a haka da za ka yi waƙafi na ilimi, to za ka gina waɗanda za su riƙe masallaci, waɗanda za su riƙe makaranta, waɗanda za su yi yawon wa'azi, waɗanda za su yi reno da tarbiyya, waɗanda za su yi amru bil ma'ruf, su ake hisba, kowa da kowa a waƙafi ilimi. Saboda haka attajirai, ƙalubalen ku muna nan tare da su da yawa, ba sai na kama su, na gan su da yawa. To kuma ku ba mu sunayen ku, mu zo mu zauna da ku, ku faɗi ta yaya za mu yi waƙafin ilimi wanda zai kawo ci gaba a jihar Sokoto. Mala ya ba da shawarin da sun shafi malaman islamiyu na mata, cewa a yi research mai kyau wanda zai gano menene dalilan taɓarɓarewar tarbiyya, ta ina muka samu matsala, ya kasi aka samu 'yan daba. A karmakala, alhamdulillah, mu a nan gaskiya yanzu dai ba ma koken matsalar 'yan daba. Na san ta addabi jihar Kano sosai, kuma na san ɗauki matakai kuma ana sha, amma dai mu yanzu yana cikin matsalar mu. Muna da matsalar kwacen waya? Ba mu da ita, sai dai abin da ba a rasa ba, amma dai ma'ana ya zama phenomenon, ya zama matsala, to bai kai ba. Amma dai ku yi amfani da iyayen mu da ke karatu a hannunku, ku yo bincike game da abubuwa domin mu san yadda za mu magance su, kuma ya ka lamura addini ita ma ta shigo cikin wannan lamari. Malam ya ba mu shawara a ji a yi ta karatu. Kun san cewa Malam Bakar Gumi har ya bar duniya duk ya buɗe baki, musamman ana rikici, take a ji a yi ta karatu. To har yanzu matsalar mu ita ce, idan mun kira wa'azi irin wanda za ku cika masallaci dam, idan mun ce ku zo a sa usulus salasa, mutum 17 ke tahowa. Wallahi ba mu iya ɗaukar addini mu taimake shi sai mun karanta shi, mun san shi. Saboda haka wannan darussa da masallatan Ahlus sunna da majalisin Ahlus sunna da cibiyoyin sunna a ko'ina suke tsakanin magrib da isha, da wanda ake bayan asuba, kowa ya lizinci wani, kuma ka sa littafi ka sauke. Sannan malam ya yi magana a nemi kuɗi. Akwai masu neman kuɗin, ana ta neman kuɗin, but kai ku fidda kuɗi ku taimaki Allah. Yanzu in ka ce yanzu don Allah gaba ɗayan mun nan mutum nawa ne bai da ko taro aljihunsa? Wala ba za su kai rabi ba ga zatona. To masu taron nan, inda kowa zai yadda a ɗan abin da kake ci kai fisga ma addini, wallahi da mun ci gaba. Matsalar mu ita ce kowa kallo ya kai, ina Alhaji Ibrahim Acida, ina Sirajun Dan Kure, ina Zannan Sakkwato, ina waye, ina ƴan manyan ƴan kasuwa, ina manyan attajirai, ina manyan ƴan siyasa. Kai din Allah ta'ala da ya ce allazina amanu da kai yake. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce rubba dirham sabaqa alfa dirham ne kuma ya ta alfi dirham. Da yawa zaka ba da 1,000, wani ya ba da miliyan 10, Allah ya baka lada fiye da shi. Saboda mi? Saboda ya yi maganar turawa da shirin da suke kula. Wanda magana ta yan bazata da kai a karawar kalla tana da alaƙa da turawa, abu ne da ake kula shi daga waje. Akwai wani ɗan uwanmu, Sanata Shehu Buba, ya ta sama wannan matsalar bilhaki, ya ɗauki nauyin masu da'awa masu yawa a yankuna inda aka wautar da Fulani aka mai da su Kiristoci, ana ta musuluntar da su. Za ku ga an tasa shi gaba, za ku ga ana ta magana a kansa, ana ta kulla sharri iri iri a kansa. Ya kamata ku san da ƙoƙarin da yake ma addini ta wannan fuska. Idan yana da wata matsala a fuskar aikinsa ko ta wajen siyasa ko tsakaninsa da 'yan adawa, wannan wani abu ne daban. Amma dai mun san wannan matsalar ta 'yan bazata, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen musuluntar da waɗanda aka riddar da su suka kuma kirista daga cikin Fulani. Ni ina da wani a cikin su na yanzu aka Sokoto wanda daga can yan musulunta kuma ya dawo gida, ko ya waya da shi cewa ko ya tada mutum biyu taho mini da shi nan, suka hannunta mini shi, ni kuma na kira iyayen shi na hannunta su, iyayen sun barranta da shi gaba ɗaya, suka sake ya sake komawa. So abin da ke so in ce, waɗannan 'yan ba ta in mun ɗauki lamarin su da wasa, nan da wata sabon Boko Haram ne, saboda yanzu su ne suka bullo da tsarin tumɓuke wato tuwasun daular Usmaniya, tuwasun ayyukan Ɗan Fodiyo, su zagi Ɗan Fodiyo, su zagi malaman musulunci da suka taimaki Ɗan Fodiyo, su tuhumi jihadin Ɗan Fodiyo, Su tuhumi sarakunan musulunci, duk wani malami, musamman malaman suna ƙasar nan, ba su bar ko guda ba. To kaga wannan da'awar kuma tana nan tana yawo. Idan ba a taka mata birki ba, a gaba fitina suke so ta haifa. Bature, kamar yadda shi faɗa, yana wasa da bincike, kuma yana iya kashe ko nawa kan bincike. Mala ya faɗi wanda ya zo ya bincike akan su da shi da Sheikh Jafar. Yanzu Sheikh Nazir ya faɗa ne, akwai wani Alex wanda ya zo Najeriya, shi ma daga ina? Daga America, ya bincike akan na ni da shi. Ni bai zo wurina ba, shi ya je wurinsa. Wato yanzu daga can Kano ya ɗauki bayanai a kaina ya tafi kuma. Kar kai mamaki ya zo Sokoto, ban sani ba. Ni bai tuntuɓe ni ba. Ya zo Sokoto ko? To kila ya zo ba ni ne bai tuntuɓe ni ba. So abin da ke so in ce, su ba su wasa da duk abin da zai kai su ga biyan bukatarsu. Mu kuma kullum mun shantake, mun shantale, mun rafa shi. Allah maɗauke sarki ka kawo mana mafita ga matsalolin da muke ciki. Mun ja lokaci da yawa, kuma mataimakin shugaban Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo na son ganin Sheikh yanzu da dare. Zan so a yi haƙuri duk da haka. Girmama wanda Allah ya girmama yana da kyau. Zan zaɓi mutum uku cikin masu tarin girma da alfarma da albarka da muke da su a nan. Su uku ɗin nan sai su wakilci saura. Zan fara da matashin malami, Shehu masanin kimiyya, wayayye a cikin malamai, Sheikh Bashir Umar Danfi. A karmakala, ina fatan da a takaita, a takaita saboda lokaci. Ba Sheikh, na kai magana da wannan minti guda.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, gabaki ɗayan ku ne muku gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika an ba aiki wanda yake mai wuya, bayan an ba manyan malamai sun yi bayanai waɗanda suke masu gamsarwa, kuma an ɗauko an miƙa ma ƙaramin almajiri mai shan fatiha a cikin cokali. To amma duk da haka dai, daga cikin maganganun da malam ya yi kan abin da ya shafi Hausa da Fulani, wannan rikice-rikice da ake so a kawo, wannan ina tabbatar da cewa is a failed mission, ba za su ci nasara ba. Saboda Fulani a tarihin su, idan muka koma, sun shekara sama ga 500 a cikin ƙasar Hausa. Sa'annan Hausawa suna da shekaru waɗanda suke masu yawa, su ma kansu kusan shekaru 800, ɗari nawa a cikin ƙasar Hausa.
Suna aure-aure tsakaninsu. Daga baya Ɗan Fodiyo ya zo da wata runduna ta Fulani wadda ake kira Turankawa. Ai ba duk Fulanin Najeriya ne Ɗan Fodiyo ya zo da su ba, Turankawa ne ya zo da su. Sa'an nan ya shigo da su, ya zauna ya yi karatu a cikin ƙasar Hausa. Daga ƙarshe ya haɗa kai da Hausawan, suka yaƙi miyagun sarakuna waɗanda suke aza musu jangali, suke aza musu nauyi daban-daban, waɗanda suke ƙwace musu mataye da makamantansu. To yau an wayi gari, ina Bahaushe yake? Saboda yawan aurace-aurace da ke faruwa tsakaninmu, yanzu Hausawa sun ɓace, sun koma Hausa Fulani. Saboda me? Deoxyribonucleic acid. Idan aka je aka yi DNA test, kai tsaye za a iya gano cewa babu wani Bahaushe. Dole ne cikin tsatson shi akwai genes na Hausawa, sannan kuma akwai genes na Fulani. Don haka ina labarin Bahaushe yake? Sa'an nan waɗanda suke kira Hausawan wasu ƙabilu ne na daban waɗanda Hausan ma bata ko tsaya ga bakinsu ba. Mafi yawanci Kiristoci ne na arewa su suke kira Hausawa. To su zo su yi Hausan mu ji yadda suke Hausa. Sa'annan kowane yare yana da mawaƙa, su kawo mana mawaƙan su na da waɗanda suka yi waƙe-waƙe da harshen Hausa, domin mu jiya mu iya gane cewa su ne Hausawan na gaskiya, mu kuma Fulani ne. Don haka mu ba Fulani ba ne, mu Hausa Fulani ne. A je a yi DNA test da deoxyribonucleic acid. Allah ya halicci ɗan adam ya da wani bulo wanda ake kira cell, wanda Robert Hooke ya gano a shekara ta 1665. Daga baya aka samu Jensen ya ƙara ma microscope ƙarfi, aka gano ciki akwai nucleus. Nucleus ɗin nan aka shiga ciki aka ga akwai chromosomes. Chromosomes ɗin nan da nucleolus. Chromosomes ɗin nan aka gano an yi su ne daga genes. Genes ɗin nan aka gano an yi su da DNA. DNA aka gano shi kuma an yi shi ne daga